الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. باب التكبير بالصلاة في يوم غيم. Babe kenan na yin sallah, ta da sallah ta la'asar a ranar da ake da hazo ko kuma gari ya yi lillimi. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى هو ابن أبي كثير عن أبي قلابة أن أبا المليح حدثه قال: كنا مع بريدة في يوم ذي غيم، فقال: بكروا بالصلاة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ترك صلاة العصر حبط عمله. حدثنا معاذ بن فضالة، معاذ بن فضالة ya zantar da mu, ya ce حدثنا هشام، هشام ya zantar da mu, عن يحيى, ya karɓo da Yahya, وهو ابن أبي كثير, ba wancan Yahya wanda kuka sani ba, a'a, dan Abi Kathir. عن أبي قلابة, ya karɓo daga Abi Qilaba, أن المليح, cewa Malih, حدثه, ya gaya masa, قال, ya ce كنا مع بريدة, mun kasance tare da Malam Buraida, في يوم ذي غيم, a ranar da take da hazo ko kuma take da lillimi, duk wani abin da zai rufe sama ana cewa da shi hazo ko kuma lillimi. Amma ghaimu daga ghamamatu ne, girgije. Shi kuma abin da yake kamar na hazo ana cewa da shi dababa. Dababa shine hazo, duk suna lulluɓe sama. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku gaggauta yin sallar la'asar, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man taraka salatal asr, wanda ya bar sallar la'asar, habita amaluhu, wato aikinsa ya ruguje. To a nan wannan magana, wato za ka iya cewa wani abu ne wanda aka faɗa yake kama da wani abu, wato tamfar jinkirta sallah gabarin lokacinta. Malara, a matso daga kusa mana, ko ka matso daga kusa ya fi an fi ji. A
Zo nan kaɗan da gaya mata da Allah in za a share da ɗauka da wani abu shine abin da
Wannan yana magana ne akan wato idan ana da girgije a yi sallar la'asar, domin rashin yin sallar la'asar yana ruguza aiki. To ai a nan abin da ake nufi, idan aka ga lillimi kada a biye masa, a yi ƙoƙari a kirdaji lokacin la'asar a yi ta da wuri. Rashin yin ta da wuri yana da wani zunubi kamar ma ƙin yin ta aka yi, muddin babu uzuri. To kaga tun da haka ne, kaga ya kamata a ce a wannan maganar a yi mata lura da kyau. Kaga a nan ana magana ne akan jinkirta ta ita la'asar ɗin.
To shine abin da ake magana a kansa. Bai kamata mutum ya jinkirta la'asar ba saboda duba ga ainihin wato akwai linshi ko akwai lillimi. Kamar yadda na faɗa, wannan yana magana ne akan wato kula da yin la'asar akan lokaci. A nan ya kamata mu yi la'akari da wani abu. Ita sallah wata aba ce wacce aka ɗora wa kowa individual, ma'ana kowa da shi da Allah ya ɗora masa ita, kuma ya sa mala'iku masu kula da in an yi ko ba a yi ba. Saboda haka maganar sallah in ka bi sawunta sai ka ga cewa ta fi ƙarfin a ce sai waje kaza ko lokaci kaza. Saboda me? Saboda ita sallah in dai lokacinta ya yi, ba abin da Allah ke so sai a yi ta. Domin an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene yafi, ya ce as-salatu fi awwalil waqti, sallah farkon lokaci. To farkon lokacin nan akwai abubuwan da sukan taso. Na farko akwai magana ta rashin lafiya. Na farko akwai magana ta shagaltuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan kun samu wani abin da yake shagaltar da ku, ku gama shi kana ku yi sallah. Kamar yadda yake cewa wa idza ma'anantum fa aqimus sala. Idan an samu natsuwa to a tada sallah. Anan kamar yadda nake ƙoƙarin bayyanawa, sallah wani abu ne wanda da mutum da Allah su ta shafa, da kai da Allah ita ta shafa, babu na ukun ɗinku. Kai ka san ka fi kowa sanin kanka, kuma kai ka san Allah ya fi ka sanin kanka. To saboda haka idan akwai rashin natsuwa ta da gaske, kamar aikin banki, kamar ka ce banki kana son za a karɓo su kuɗi, an samu wani tinja-tinja, an samu wani yawo da hankali, an samu wani abin da baka samu natsuwarsa ba, to shari'a abin da take cewa da kai, ka bari sai ka samu cash down, ka samu kuɗi a hannunka, kana ka je ka yi sallah. Sallan nan da kai da Allah ta shafa, ba ta shafi waninku ba. Na biyu, idan baka da lafiya zai iya kawo jinkirin sallah. Na uku, idan akwai zaton za a samu rashin lafiya, an yadda a gabatar da sallah. Karfe kaza yana yi rashin lafiya ta za ta sauko min, ba zan iya sallah a lokacin ba, sai ka yi sallah a lokacin. Idan bacci ya rinjayi mutum, to wannan shi ma uzuri ne. Amma masu tsantseni, mu lura da kyau, masu tsantseni waɗanda suka kai matuƙa wajen gudun son saɓa wa Allah da kuma kai matuƙa wajen neman yardar Allah, ba za su yadda su sakawa bacci jiki har ya raɓe su lokacin sallah ba. Wannan magana na san kowa ya ji ta a jikinsa. Zan ba misali da masu tsantseni waɗanda suka yi matuƙa wajen neman yardar Allah. Maulanmu Shehu Ibrahim ya samu rashin lafiya na ido, sai aka kai shi Fari. Da aka kai shi Fari, bature ya auna idan, sai ce a gaya wa Shehu Ibrahim idan sai yana buƙatar sai an mai aiki.
Ya ce to babu laifi, a iya yin aikin. Likita ya ce to a gaya wa Shehu sai an mai allura ta bacci. Sai ce da Barhama Job, ka ce da shi ba zan yadda a yi man allura ba, na fasa aikin idan. Sai baturen ya ce a'a, me zai sa ka taso daga Senegal ka zo nan don neman lafiya kuma a ce da kai ga abin da za a yi ka kiya? Ya ce to ai ni addini na bai yadda in sakawa bacci fuska ba har in yi shi lokacin sallah ya zo ban yi sallah ba. Sai ce to ai abin Shehu Ibrahim ba wani tsawo zai ɗauka ba, baccin da za a sa ka bai wuci minti 15 zuwa rabin awa ba. Abin da ya sa ko muke cewa mutum mu sa shi ya baccin dole, saboda ɗan adam idansa ba zai iya ɗaukar operation yana farke ba, idansa ba zai iya ɗaukar zafin operation ba yana farke ba. Kuma lokacin ba a samu ci gaba na operation ba, da yanzu kaga ana operation na laser ne, operation na laser sai a yi maka shi ana hira da kai. To kaga an samu ci gaba. To a lokacin domin wannan wajejen irin 1950 something ɗin nan ne. To a nan kaga Shehu Ibrahim ya ba da kyakkyawan misali na cewa shi musulmi ne, ya ba da kyakkyawan misali na cewa sallah gaba take da komai, kuma mutum ba zai baiwa kansa fuska ba, ba zai baiwa bacci fuska ba har lokacin sallah ya zo ya wuce shi. Maganar nan ta fito? To amma fa maganar nan tana nan, bacci uzuri ne a wajen shari'a. Yawwa, saboda shi bacci kirarin da ake yi masa, bacci ka da maza ko taushe maza. Yawwa. Malamai masu hikima suna cewa an tantauna akan menene ya fi ƙarfi a duniya. Wasu suka ce abin da ya fi ƙarfi a duniya ruwa. Eh, aka ce to amma ga shi iska yana ɗaukarsa. Amen, iska shi ya fi ƙarfi. To daga iska sai ne aka ce sai ruwa, daga shi sai ne sai wuta. Wuta zai iya bice ƙarfi, wuta zai iya wuce, wuta zai iya bice ruwa, zai iya bice wuta. Daga nan sai bacci. Haka dai suka ɗauko abin, ya zo bai zo man ba a jerance, amma dai abin da suke nunawa suna nuna cewa akwai abubuwa masu ƙarfi, amma duk abin da ya fi su ƙarfi ɗan adam ne. Saboda ɗan adam zai maganin ruwa, ɗan adam zai maganin iska, ɗan adam zai maganin wuta, ɗan adam zai maganin ƙarfi, ɗan adam zai maganin dutse. To amma bacci ya fi ƙarfin ɗan adam. Saboda haka mutane suke bacci kirari da danna maza. Yawwa. To wannan magana tana nan, duk abin da na faɗa ɗin nan wannan magana tana nan kuma za ta zo nan gaba nake zaton Allah ya yarda. Na'am. To saboda haka a nan ana magana ne idan lokacin sallah ya yi ƙoƙari a kirdadi lokacinta a yi ta a lokacin. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa a cikin Alkur'ani, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Anan akwai abin da ya faru, na suna ta gaya mana shi lokacin muna karatun Attajul Jami'u lil Usuli. Wato Kaga in ka duba daga nan har Senegal, sallah azahar ƙarfe 2 ake, la'asar ƙarfe 4 ake. Har Senegal daga nan in ka tafi duk ƙasashen nan na Faransa da na Ingilishi har Senegal, ƙarfe 2 ake sallah azahar. To wannan abin da ya kawo ya faru ne kamar yadda wasu malamai suke faɗa, lokacin da 'yan mulkin mallaka suka ci ƙasashenmu da yaƙi. Ai na kawo mana misali rana ita yau cewa malamai saboda ijtihadi har takawa ake a taka taki a sa kara saboda ƙoƙarin kiyaye muhtari na azahar ko la'asar. Haka ne aiko? To lokacin da Bature ya zo ya ci ƙarfin mutane, ya karɓi madafun mulki, sai ya zamanto an samu an yi training ɗin ma'aikata. To lokacin mutane suna tashi sallah, wani ya tashi ƙarfe 1, wani ya tashi 1:30, wani ya tashi 12:30. To shugaban ma'aikata ba zai yarda da wannan ba. Sai aka yi mitin da sarakuna, aka ce to ya kamata a aje lokaci wanda ya kamata a rinka fita yin sallah, kamar lokaci na break, sai a sa masa suna break time. Saboda haka a je a yi sallah a dawo, don shi Bature a gabansa babu sallah, amma ba zai da wannan ya fita lokaci kaza ba, wannan ya fita lokaci kaza. Sai aka yi shawara, aka ga cewa ƙarfe 2 shine medium, shine tsakiya, ba a taushe hannu ba, kuma duk yadda yanayi ya juya haka ba zai gaza zama lokacin azahar ba. Sai aka ce to ƙarfe 2. La'asar ita ma aka ce a aje ta 4. Duk juyin da za a yi la'asar da wahala ƙarfe 4 ta yi la'asar ba ta yi ba. Akan samu wasu lokatai a samu 4 da minti 2, 4 da minti 3, har da minti 5, amma baya wuce haka. To wannan shine asali. Amma kaga misali mutumin da yake yana tafiya ne, ko yana gidansa ne, ko yana harkokinsa ne, da time ya kai sai yi sallah. Kuma na tuna mana nake cewa a wannan zamanin da Allah ya kawo mana na software, da ka ji kiran sallah, in dai ba masallaci za ka ji to tashi kai sallaka. Amma mu lura a nan a mazhaba ta Imamu na Maliki, idan kana ganin liman ya halitta ka bi liman ta ganinsa da kake yi. Idan kana jin liman ya halitta ka bi liman saboda jinsa da kake. Idan kana ganin mai ganin liman, idan kana ganin mai ganin liman ya halitta ka bi liman sallah. Idan kana jin mai jin liman ya halitta ka bi liman sallah. Saboda haka malamai suka zo suka kai suka kawo akan ainihin wato sallar ladani, suka ce sallarsa babu komai, sallarsa babu komai, saboda yana ji ya jiyar. To saboda haka kaga a nan idan kana jin mai jin liman ko kana ganin mai ganin liman za ka iya bin sallah. Na gaya mana da muka je Makka, ni da Shehu Kabiru, Allah ya kara masa rahama, ɗaki ɗaya muke, ko ina tare muke zuwa. Sai saboda yanayin jikinsa sai in ƙoƙari sai in kamo tashar ƙasa wacce ake sallah. Da an yi kira sai in shiga wata mala, an yi kira mai shirin alwala. Ana nan da mun yi alwala ba a daɗe sai mu sai a tada sallah kawai sai mu bi. Muka yi ta farko, ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce ma Nasiru abin nan fa ya yi. Da shi aka rama kalla. Ya ce to duk na auna matakai na shari'a na fiƙihu da aka ba da, to ban ga abin da ya saba wannan ba. Na ce aka rama kalla, ai ni ma ɗosanowa ne. Ya ce a kamar yaya? Na ce 1976 Akwai marigayi Alhaji Mamman na Abadau, almajirin mahaifina ne, ya biya man Makka da ni da mahaifina, shi ma ya tafi domin ya raka shi. To a wannan shekarar sai dai Aliyu Sisi da Shehu Abdullahi Nes da Barhamu Job suka sauka waje ɗaya. Sai na je na ziyarce su, sai sallah ta tashi, sai suka buɗe rediyo, sai muka bi sallah daga nan ta kan rediyo. To kaji daga inda na samu wannan karatun. To shine aha. To wannan dai shine babban abin da ake magana lokaci a lokaci na sallah. Na'am. Yau dan gidan liman.
Wannan bayanin da aka yi yanzu ya yi daidai da sallar Idi da muke bi a inda muke kunna rediyon wannan masallacin Idi ke.
Na'am. Yayi daidai, yayi daidai. Eh, dama a cikin, idan baka manta ba, a cikin program da nakan yi a wasu gida kafofin rediyo, ai nikan ba da shawara in ce a tafi da shimfiɗa, a tafi da rediyo. Eh, nikan faɗa haka. Na'am, mana.
Wanda ba su za su fita sallah asuba amma suna sauraron da masallaci da yake kusa da su sun tayar suna gida, wannan yayi.
Na'am. Yayi, yayi. Babul adhani ba'da dhahabil waqti shine kuwa babe kenan na yin kiran sallah bayan lokaci ya tafi. حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا حسين عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال: سرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة، فقال بعض القوم: لو عرست بنا يا رسول الله. قال: أخاف أن تناموا عن الصلاة. قال بلال: أنا أوقظكم. فاضطجعوا، وأسند بلال ظهره إلى راحلته فغلبته عيناه فنام. فاستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم وقد طلع حاجب الشمس، فقال: يا بلال، أين ما قلت؟ قال: ما ألقيت. قال: ما ألقيت علي. Mene ne ke? Mene ne ma nan? Mala alwa ka gaurin bare ne. Qala ma ulqiyat alayya. A duba gurin nan fa, wannan nawa yana da yan nan. Yawwa, ka ji magana, ka ji magana. Ha? Eh, to ai shine akwai ma uqiztu. Ai wato wannan maɗin ce da aka kawo. Ulqiyat alayya naumatun shine zai fi zama daidai. Wannan maɗin ƙari ce. Ko kuma ma ulqiyat alayya naumatun mithluha qattu, to haka yayi. Ma ulqiyat alayya naumatun mithluha qattu. Inna Allaha qabada arwahakum. Qala inna Allaha qabada arwahakum hina sha'a وردها عليكم حين شاء. يا بلال، قم فأذن بالناس بالصلاة. فتوضأ. فلما ارتفعت الشمس وابيضت قام فصلى. حدثنا عمران بن ميسرة، عمران بن ميسرة يا زن تدمو. قال حدثنا محمد بن فضيل، محمد بن فضيل يا زن تدمو. قال حدثنا حسين، حسين يا زن تدمو.
An Abdullahi ibn Abi Qatada, ya karɓo daga Abdullahi dan Abi Qatada, an abihi, ya karɓo daga babansa. قال ya ce sirna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun tafi tare da manzo Allah tsira da miji tabbata gare shi, lailatan, wata rana, wato wani yaƙi ne. Faqala ba'd alqawm, sai shashan mutane suka ce, law arrasta bina, da ka ɗan rirrima da mu ya Rasulullah, ma'ana da a ba mu dama mu ɗan yi rurrumi, shine bacci ƙarshen dare, shi ake cewa rurrumi a halin tafiya. Ƙala, sai ce, a khafu an tanamu an salati, ya ce abin da nake gudu ku yi bacci ku kasa tashi ku yi sallah. Kaga maganar ɗazun ta zo, idan har za a mutum zai iya ba zai bari bacci ya zama ya rinjaye shi ba, wato akan bacci, akan sallah. Idan har sallah ta kusanto, to duk dabarar da za ka yi bacci ya kamata ka yi masa, ba ka yi shi ba har sai ka yi sallah. Na'am. A khafu an tanamu an salati, ina jin tsoron ku yi bacci ga barin yin sallah. Qala Bilal, sai di Bilal ya ce, ana uqizukum, manzo Allah ba komai, ku kwanta, ni zan tada ku. Fattaja'u, sai suka kwanta. Wa asnada Bilalun zaharahu, sai Bilalu wato asnada zaharahu, kadan gidan liman. Fa asnada Bilalun zaharahu, sai Bilalu wato ya jingina bayansa, ya jingina bayansa ala rahilati, a bisa taguwarsa, ma'ana ya kwance saguwarsa ko tana nan ya jingina da ita, tunda raƙumi ya saba da ɗan adam, ɗan adam ma ya saba da raƙumi, ko kuma a shimfiɗa ce tasa ya kwance, shi ke ne jingina da ita. Mahama ya kun sai wanne? Fagalabatu ainahu, sai idanuwansa suka rinjaye shi. Fanama, sai bacci. Fasta ya kazan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya farka. Wa qattala hajibu shams, kaskon rana ya riga ya fito. Wa qala, sai manzo kowa ya tashi tsirma tsirma, duk aka tashi hankali tashe. Sai manzo Allah ya ce, Bilalu, ina abin da kace zaka tada mu? Sai Bilal ya ce, ma ulqiyat alayya nawmatun misluha qat. Wallahi annabi, tunda nake ban taba bacci mai nauyi irin wannan baccin ba. Saboda ka san bacci in yayi bacci, wato wani kanan mutuwa ne na kusa ɗif za ka ji. Ayin ka ji ana mafarki, bacci bai bacci ba, a kai bai bacci ba. Ai in bacci ya batirantu, wallahi ɗif za ka ji wallahi. Wannan kuma sai waɗanda suke shan magani na musamman na turawa, na likita. Ka ce kana da wata matsala, likita ya ga yana son kai bacci mai nauyi, wallahi ɗif za ka ji ba maganan mafarki. To ana mafarki ai za a iya motsawa. Shi in aka yi wannan mafarkin, mun aka yi wannan baccin, ba zancen motsawa ɗif. Subhanallah, Allah da girman daraja yake. Idan mutum fa ya mutu, manta komai yake. Wallahi manta ya zauna duniya yake. Ahsahu Allah wa nasu. Komai za ka manta, bacci kawai za a yi ta yi. Allah ji kan wani malamin mu Khalid, muna karatu a High Islamic Study a Katsina, irin in rana ta yi zafi ɗin nan, ya ga wasu suna baya suna bacci, sai ce, baccin me kuke? Lokacin bacci yana zuwa sai an shiga kabari. Wallahi Allah ya ji kansa, ko ana da rai ko kuma an rasu, shekarun da ya da ɗan dama. Na'am, ya ce ba a taɓa jefo man bacci mai nauyi irin wannan ba. A Ala sai ce inna Allaha qabada arwahakum, ya ce kun gaba komai, kar ku damu, Allah ne ya karɓi rayukanku lokacin da ya so, warar da ha alaikum hina sha, lokacin da ya so ya damu muku da ita. Ya Bilal, Bilal, um fa'azin bin nas, mu yi gaba kai kiran sallah. Fatawadda'a, sai alwala. Falamma irtafa'at shamsu, yayin da rana ta daga sosai. To kaga su malamai wato duk abin da suke faɗa to suna faɗarsa ne da nassi. Malamai na fiqihu duk abin da suke faɗa suna faɗa ne da nassi. A ƙa'ida ta shari'a ba a son ana tare da babba a dinga shiga gabansa. In aka shiga gabansa to sai an samu matsala. Su suka ce suna son rirrimi, annabi ya ce tsoro nake ku yi bacci. Me ya faru? Baccin aka yi. To amma kuma a nan akwai wani abu. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da suka yi a hirɗinmu mu ga laifinsu, saboda sunansu karan gwadin haske, yawa, ko karan gwadin abin kirki. Maganar ta fito? Matsayin sahabbai kenan, karan gwajin abin kirki. Duk abin da zai yiwu a kansu ake somawa. In muka kasa, mu ne muka kasa, ba yiwuwa ce ke ba zai yiwu ba. To kaga wannan darajar ma ita ma ta musamman ce ta sahabbai. Maganar ta fito? To kaga a nan kenan har abin da za mu fisga shine an yi hakan ne saboda a samu wani hukunci. Manzon Allah daga baya sai ya ce, Bilalu, in gaya maka yadda aka yi ko za ka gaya man yadda aka yi kai bacci? Ya ce, a annabi, ai a gaya man. Ya ce, to abin da ya faru, kana kwance kana nafila, kana nafila, can sai ka ce bara kaɗan kishin gida. Da kaɗan kishin gida sai shaiɗan ya zo ya maka haka, yadda ake wa jariri in ana masa haka, can sai ka ji ya bacci ya kwashe shi. To haka shaiɗan ya zo ya dinga yi maka. Ya ce wallahi haka ne ko annabi, haka nake ji kamar wani lila lilo, wani menene haka dai nake ji. Ya ce to shaiɗan ne ya zo yi maka haka. To kaga a nan me laifinsa? To saboda haka malamai suka ce to wanda bacci ya ɗauka bai da laifi. Annaumu uzurun, bacci uzuri ne. Amma kuma kada mutum ya sakawa bacci fuska ta yadda zai kwashe shi da saninsa ba tare da ya yi sallah ba, kamar yadda ya faru akan Shehu Ibrahim. An je za a yi mai allura ta bacci, ya ce a bar maganin. Aka ce ai allura ba za ta wuci kwata ko minti 20 ba. Ya ce to zato nake awoyi ne ta yadda zan zamanto na yadda in yi bacci da kaina har lokacin sallah ya zo ya yi ban yi sallah ba da kaina. To yaya? To saboda haka bacci in ya ɗauki mutum uzuri ne, amma kada a saka wa bacci fuska ta yadda zai kwashe mutum bai sallah ba. To babu abin da shi imami yake magana nan, babul azani ba'da zahabil waqti, kiran sallah bayan lokaci ya tafi. Kiran sallah kafin lokaci haramun ne. In ba na wato asuba ba. Amma kiran sallah lokacin sallah sunna ne. Kiran sallah bayan lokacin sallah ya yi nisa makaruhi ne. Yawwa, magana ta fito ai. To kaga wannan wanne ne aka yi? Na haramun din ne aka yi?
Wanne ne aka yi na makaruhi? To kaga a nan abin da ya sa shi kuma idan kaga ka tattara abubuwan, dan a wani hadisin ma cewa aka yi annabi cewa mu tashi daga nan mu matsa gaba, shedan yana nan gurin, akwai shedan nan gurin. Wannan kamar wato ana daɗa tuba ga Allah da kuma Allah ya karɓi uzurin baccin nan da aka yi ba da gangan aka yi ba. A billahi nan ma yana da shedan, mu ma matsa gaba. Aka matsa gaba, aka yi alwala, aka ce ai kiran sallah, nan ma a daɗa korar shedan. Saboda abin da ya zo shine idan aka ce ladani ya soma kiran sallah, babu abin da ke takura wa shedan irin kiran sallah. In ya keta ya yi gabas, to sai ya haɗu da bangon duniya, saboda tashi hankalin da yake ji na kiran sallah. In yamma ya sai ya haɗa da bangon duniya, in kudu ya sai ya haɗa da bangon duniya, in arewa sai ya haɗa da bangon duniya. Babu abin da ke tada wa shaidan hankali irin kiran sallah. To amma kuma ka san wani abu, ana gama kiran sallah da an tada ikama sai ya shigo masallaci, ya shiga wannan sahu, ya shiga wannan sahu, ya shiga zuciyar wannan, ya shiga zuciyar wannan, ya shiga zuciyar wannan. Kana so masalla sai ya shiga yake ce da Allah wani ko ya kawo ma kuɗin nan naka? Ka ko wallahi bai kawo man su ba. Shin wani da kuka yi alkawari mutumin banza ne fa, ka gani ya zo? Ce bai zo ba wallahi. Kana fa sallah za ka rinka wannan. To shi yasa mai lalare ce in kana sallah ka shagalta da muraqabatu maulaka, saboda me in baka yi wannan ba to ga wannan zai zo maka. To ala ayi halin wa'annan ababe da suka faru ga sahabbai, wa'annan ababe ne wa'anda zaka ce mu in sun same mu ga yadda za mu yi. Bacci uzuri ne, ya halatta. In ya sa, in ya hana ayi sallah to shikenan. Amma kuma mu gane wata magana ta Larabawa, al'uzuru la yadumu. Yawwa, al'uzuru la yadumu, uzuri baya dawama. Kullum a ce kai abin nan kullum. Don za akwai wani abin da yayi samari suke yayi, musamman 'ya'yan masu hali, sai ƙarfe 2 dare za a so hira, a dinga hira ƙarfe 3, a dinga hira ƙarfe 4, a dinga hira sai wajen 5 lokacin ne za a so tattara ko matsayi. Shikenan sai a kowa ya koma wajen shimfiɗarsa. Ana yin asalatu kuma kowa idansa ya rufe, sai bacci, ba za a tashi ba sai ƙarfe 12. Yanzu abin da ake yayi kenan, abin da ake yayi kenan, kallo ake yi, kallo kawai na fina-finai ko chatting, ana hira da 'yan mata, ko kuma ana kallon fina-finai waɗanda ake so, ko kuma ana hira ta abin da ake so, har sai an ci kai. Bara in gaya muku wani abun ma na ban haushi, sai an yi as-salatu khairu minan nawmi, ya ce to wani sai ya sabi, sai an jima, sai an jima, kowa sai je ya kaushin faɗa sai ya kwanta. Allah ya kyauta. To ala ayi halin dai bacci uzuri ne, idan ya an yi shi da tsari babu laifi. Babu man salla bin nasi jama'atan ba'da dhihabil waqti, babu kenan na wanda ya salla da jama'a bayan lokaci ya tafi. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله أن عمر بن الخطاب جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يصب كفار قريش. قال يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. حدثنا معاذ بن فضالة، معاذ بن فضالة يا زن تدمو، قال حدثنا هشام، هشام يا زنتر دمو، أن يحيى كربو daga يحيى، عن أبي سلمة يا كربو daga أبي سلمة، عن جابر بن عبد الله يا كربو daga جابر بن عبد الله، أن عمر بن الخطاب، شاء سيدي عمر بن الخطاب، جاء يوم الخندق، يا زورانا da aka yi ghazwatul khandaqi, wato rami da aka yi na gololo. Mene ne gaba malami? بعدما غربت الشمس، bayan rana ta faɗi, faja'ala yusubbu kuffara Quraish, ya haɗu yana tsinewa kafiran Qurayshawa waɗanda su suka shagaltar da musulmi ba su samu sun yi la'asar ba har gashi magariba ta yi, saboda ƙoƙarin ya za a yi a ga cewa kowace jama'a ta haɗa ramin da aka bata, domin ramin shi kaɗai ne macetar musulmi, ko mutuwa ko ramin. Sai dai Salman al-Farisi shi ya ba da shawara, saboda yaƙin ya zo musulmi ne dum, kawai sai aka ce ga kafirai nan sun taho, ba za su taho ba, a ga su nan sun taho. Annabi ya ce to me mafita? Aka tara duk mutanen Madina, wannan ya kawo shawara, annabi ya ce ba ta yi ba, wannan ya kawo shawara, annabi ya ce ba ta yi ba. Salman ya ce to annabi, ni idan irin wannan abin ya faru rami ake yi wanda duk doki ba zai iya tsallaka shi ba, wanda ya hauro ya zo to kafin ya zo ya jigata, ƙarasa shi za mu yi. Mu kuma muddin muna nan muna cin aminci, waɗanda suka zo yaƙan mu kullum guzurin su ƙarewa yake. Aka zo aka yi wannan. To wajen a haƙan da wani da wani da wani daga nan zuwa nan ku, da wani da wani da wani daga nan zuwa nan, har aka zagaye garin Madina. To wannan shi ya shagaltar da su har ba a samu an yi la'asar ba. Na'am. To sai ne. A faja ala yasubbu kuffara Quraish, qala ya Rasulullah, ya ce manzon Allah, wallahi kakka ji ina ta zagin kafiran nan, ma kintu usalli al-asr, wallahi kusan ma ban yi la'asar ba fa annabi, hatta kadat shamsu taghrubu, rana fa tana kusa da faɗuwa fa na yi sallar la'asar. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wallahi ma sallaitu, ya ce ni ma ban yi la'asar din ba. Fa qumna, sai muka tashi ila Butahan, zuwa wajen wani kwari ne ake cewa shi Butahan. Fa tawadda, sai manzo Allah ya alwala li salati, wa tawadda ana, mu ma muka yi alwala laha dan sallah. Fa sallal asr, yayi sallar la'asar ba'da ma gharabat ash-shams, bayan rana ta faɗi. Summa salla ba'da hal maghriba, sannan sai sallar magriba. Wannan abin da ake magana, idan akwai lalura da za ta sa a jinkirta sallah aka jinkirta, to wannan ba a yi laifi ba. Saboda na ja mana aya ɗazun wa idza ma'anantum fa aqimu salah, idan kun samu natsuwa to a tada sallah. Kaga idan ba a samu natsuwa ba, kaga babu maganar sallah. Akwai hadisai irin suna idan abinci ya zo, sallah ta zo, ana ko buƙatar abinci, to a tsaya a ci abinci kafin a yi sallah, ko da lokacin sallah zai fita. Saboda me? Saboda aiki da wannan ayar, ga abinci ga yunwa, ai kaga hankali yana kan abinci, to a ci abincin a natsu sai a yi sallah. To wannan duka suna cikin ta'alimu na Islam waɗanda suke nuna addinin musulunci addini ne ba ɗan adam ne ya shirya shi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shirya musulunci. To saboda haka a nan abin da za mu ɗauka, idan misali aka ce za ku yi sallah, abin da ke tsarin mazhaba ta Imamu na Maliki, wato sharaɗi ne na liman da mamu a samu ittihadi, daidaito na sallah ada'an au qada'an. Wannan sharaɗi ne. Sallar azahar zan yi ta yanzu ba ta jiya ba, kai ma azahar za ka yi ta yanzu ba ta jiya ba, to sai ka bi ni sallah ko in bi ka sallah. Maganar ta fito? Ko kuma a'a, Azahar za kai ta jiya, ni ma azahar zan yi ta jiya, to sai ka bi ni sallah ko in bi ka sallah. Amma azahar zan yi ta yanzu, kai kuma azahar ce ta jiya, ka bi ni, wannan baya inganta a mazhabar Imam na Maliki. Sharaɗi ne sai an samu ada'i, wato ko ƙaza'i. Sannan kuma wanda zai yi limancin ya zama yana da lafiya ta cika rukunai na sallah. Amma idan bai da lafiya, kaga wato ba zai inganta ba. Misali, mutumin da yake zaune ya yi wa waɗanda za su iya tashi tsaye sallah, wannan baya halitta. Akwai abin da yake ɗaukar mutane cewa manzo Allah sallama lokacin da zai wafati, to rashin lafiya ta yi masa nauyi har ya kai yana suma. In ya farfado sai ya ce, ya magana sallah, an yi sallah? Sai ya ce, annabi, ai ba a yi sallah ba. Sai ce, ku je ku ga Abubakar yau mutane sallah, ga halin da nake ciki. Aisha sai ta ce, kai ka da Allah ka ku je ku ga mai. Aka yi na ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku. Manzo Allah ce ku je. Ta ce, annabi, ni nake hanawa, kai ka san Abubakar in ya je ya tsaya matsayinka kuka kawai zai ta yi wa mutane. Ya ce, ku dai mutanen Annabi Yusuf ne, na ce aje a ce Abubakar ya sallah, ki ce wani abu, kai ku je ku ga Abubakar ya je ya sallah. Sai dai Abubakar, Bilalu ya zo ya ce da shi, manzo Allah ya ce kai mana sallah. To ana nan ana sallan nan, manzo Allah sai ya ji sauƙi, ya farfado, ya ce, ya zancen sallah? Aka ce ai Abubakar yana ce yana sallah. Sai ya ce, Ja'faru da Aliyu ku kama ni, Ja'faru da Aliyu ku kama ni. Suka kama shi suna tafiya, kafar sana jan ƙasa saboda ba zai iya ma taka ta ba. To da aka ji motsin annabi ya taho, sai masallaci ya rikice. Sai dai Abubakar in yana sallah tara hankalinsa yake. Can dai da ya ji tinja tinjan ta yawa, sai ya duba wajen haka ɓangarensa na dama, sai ya ga annabi. Annabi ne masa haka, usbut, i gaba da sallah, ka ci gaba da sallah. To da ya ga annabi ya shigo, sai ya koma baya. To annabi saboda kada a zauna ba limami, sai ya shiga gaba yana sallah. Sai dai Abubakar yana jiyarwa. Na fata mu lura da wannan maganar. Yana sallah, sai dai Abubakar yana jiyarwa, har aka yi sallah aka gama. A nan mu lura da kyau, annabi yana zaune ne saboda ba zai iya tashi ba, amma sahabbai suna tashi, tsayuwa su tashi, ruku'i su yi, sajada su yi, amma shi bai da lafiya. To a nan mazhabar Imamu na Maliki sai ta ce wanda bai da lafiya ba zai baya halitta ya yi wa wanda yake da lafiya limanci ba, amma zai iya yi wa waɗanda ba su da lafiya limanci irinsa, kamar gurgu zai iya wa guragu limanci, amma ba maganar makaho ba. A nan da aka gama sallar, sai maza Allah ya ce da sai da Abubakar, dan me na ce ka ci gaba da sallah ka ƙi ci gaba da sallah? Ya ce, annabi ku yi haƙuri, ɗan Abi Quhafa ba zai iya shiga gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga nan abin da ke ka'idar malamai, bin ladabi a irin nan gurin ya fi bin ka'ida. To wannan ba za a ɗauke shi a ce a kafa hukunci da shi ba, tun da shi kansa manzan Allah bai yarda da haka ba. Saboda haka ka'ida ta mazhabin Imam na Maliki wannan ita ce, mai lafiya ya yi masu lafiya limanci, amma wanda baya da lafiya ba zai yi wa marasa lafiya limanci ba. Amma marasa lafiya za su iya bin mai lafiya sallah. Misali, ba ka iya tsayuwa, Wannan liman zai iya tsayuwa, sai ka bi shi sallah. Kana zaune a kan kujera, shi yana tsaye. In aka yi ruku'i ka duka ka yi ima'i a taso, in ma ba za ka iya sujada ba kan kujerar ka yi ima'i, shi kenan ka bi shi. Amma kai ba ka da lafiya a bi ka sallah, wannan mazhab Imam na Maliki ba ta yadda da haka ba. Mu lura da wannan da kyau. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله.